أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau mun zo muku da wani sabon haɗi na yaji dakan maza. Dukkan wani ɗa namiji da yake fama da matsala ɓangaren al'aura, kamar saurin inzali, wacce ita ce take damun mafiya yawan maza a wannan lokaci, ko matsala ta ƙanƙancewar gaba, ko matsala ta in ka kawo gabanka ba zai sake tashi ba, ko ya daɗe bai tashi ba, ko matsala ta ƙarancin maniyyi, ko matsala ta sanyi. Insha Allah wannan fa'ida ka yi ƙoƙari ka haɗa ta ka yi amfani da ita. Abubuwan da za ka buƙata su ne kamar haka. Abu na farko, za a samo garin sassaƙen sanya ko kuma garin sanya. In aka je wajen masu maganin gargajiya ana samu. Aka samo garin sanya, sannan abu na biyu za a samo barkono. Abu na uku za a samo citta, sannan abu na huɗu shine za a samo tafarnuwa. Citta, tafarnuwa kowanne busasshe ake buƙata ko kuma garinsu. Yanda za a haɗa shi ne, in aka samo garin sanya sai ka ɗebi kamar cokali guda 10. Sannan a kawo barkono, in aka daka shi sai a ɗebe shi cikin ƙaramin cokali teaspoon. Sannan a kawo citta babban cokali guda 2. Sannan tafarnuwa babban cokali guda 2 ita ma. Za a haɗa da sanyan nan da barkonon nan da citta da tafarnuwa adadin da muka faɗa, a gauraye su waje guda. A cakuɗa su ɗaya sosai, can ya ba da barkono, can ya ba da citta, a haɗe su ya zama sun zama abu guda. Sai a kawo wata roba irin ta zuba yaji ko wani abu mai kyau a zuba a ciki a rufe. Yanda ake amfani da shi shine in za ka ci abinci, za ka ci tuwo ne ka zuba, sai ka ɗan ɗiba da hannu haka sai ka barbaɗa a miyan. A'a, jollof za ka ci sai ka ɗiba ka barbaɗa a kai. A'a, farfesu ne aka yi sai ka zuba a kai, amma iya wanda za ka ci. Ina fata an fahimta. In shinkafa ne da miya a zuba a kai, in shinkafa da wake ne shi ma a ɗan barbaɗa a kai. Ba wai zabgawa za a yi ba. Wasu in aka ce magani sai mutum ya ce yana da ƙarfin jini ko kuwa a'a magani yanda zai yi saurin yi min amfani, sai ka ga mutum ya je ya lafta da yawa. Hakan zai cutar da kai kuma ya sa maganin ma ya ƙi maka aiki. A ɗan kaɗan irin yanda za a ɗan ɗibi yajin nan a zuba, ba wai dole sai ka ji taste na magani ka zuba a cikin abincin ba. A'a, in dai ka ɗan ɗiba ka zuba ya wadatar. In za ka ci abinci da safe, sai ka yi amfani da shi. In kuwa da rana ne, tunda aksari breakfast wasu ba abinci ba ne, to da rana in za ka ci abinci sai ka barbaɗa a kai, sannan da daddare ma ka yi amfani da shi. Haka za ka riƙa amfani da shi a hankali a hankali zai kama jikinka. Amma waɗannan matsaloli da na lissafa, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, ka kawo gabanka ya kwanta da wuri kuma ya ƙi ya tashi, matsalar sanyi, in kana amfani da wannan fa'idar, wallahi za ka ji yanda za ka dawo da ƙarfinka da kuzarinka. Kuma a kowane lokaci za ka iya kusantar mace, ba wai sai in kai yau sai ka daɗe ba ka yi ba, ko kuwa in ka kawo sai a daɗe ba a ƙara yi ba. Don Allah ya yarda wannan fa'ida za ta magance maka waɗannan matsaloli. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaƙa. Sannan 'yan uwa, kowane lokaci idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda ke da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu, zai iya kiran nambar waya ko ya turo mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni ko ya turo mana kai tsaye ta WhatsApp. Masu son shiga group namu kuma akwai link na Telegram group a cikin description, za su iya duba domin su kasance cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.